آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muke haɗuwa da ku ta tasha mai albarka, ina fatan Allah ya ƙara mana albarka. Lallai ci gaba da jerin darussanmu da muke kan rukunin imani, a karatunmu na baya mun tsaya ne a nukta ko mas'ala daga cikin mas'alolin al'imanu bil yawmil akhir. Wannan mas'ala kuwa ita ce wato tara mutane a filin kiyama, wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai tattara su a wannan filin, daga baya ya musu hisabi. A karatunmu na baya, in ba a manta ba, mun ɗauko dogon hadisi da muke bin sa, wadda yake bayanin yadda filin kiyama zai kasance, da yadda idan mutane tsanani da wahala ya kai musu yadda ya kai, sashinsu zai ce wa sashi a tafi wajen annabawa a nemi su nemi Allah ya yi hisabi wa mutane, wato su je su nemi a ba su ceton mutane. A wannan dogon hadisin mun yi bayani cewa an je wajen annabi na farko, Annabi Adam, baban 'yan Adam gaba ɗaya. Daga ƙarshe ya ce ba zai iya ba a wannan yini kam, ba zai iya tuntuɓan ubangijinsa ba, saboda Ubangiji ya yi fushi, matsanancin fushi da bai taɓa yin irinsa ba kuma ba zai taɓa yin irinsa ba. Amma dai yana ga a tafi zuwa ga Annabi Nuh. Idan aka je, shi ma ya ba da uzuri, ya ce a tafi wajen Annabi Ibrahim. Idan aka je, shi ma sai ya ba da uzuri, ya ce a tafi wajen Annabi Musa, wadda daga wannan gaba a cikin hadisin karatunmu na yau zai ɗora. Izhabu ila Musa. Waye zai faɗi wannan? Wadda zai faɗi wannan shine Annabi Ibrahim alaihi salam, cewa ku tafi zuwa ga Annabi Musa. Idan aka je wajen Annabi Musa alaihi salam, fayatuna Musa fayaqulun: ya Musa, anta rasulullah, faddalaka Allah bi risalatihi wa bi kalamihi ala nas, اشفع لنا إلى ربك، ألا ترى إلى ما نحن فيه؟ فيقول: إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، وإني قد قتلت نفسا لم أومر بقتلها، نفسي نفسي نفسي، اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى عيسى. فيأتون عيسى فيقولون. Idan aka zo wajen Annabi Musa alaihi salam, ɗaya daga cikin manya-manyan ulu al'azmi min rusul, za a ce da shi: ya kai Annabi Musa, lallai kai manzon Allah ne da ya fifita ka akan mutane da manzancinsa da kuma saukar maka da maganarsa wadda ya rubuta maka ita a Attaura. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya Musa, inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Cewa ya kai Annabi Musa, lallai ni ɗin nan na zaɓe ka akan sauran mutane, na baka saƙo na mabambanta ka kai su zuwa ga mutane. Tushensu shine a bautawa Allah shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa, kada a yi laifi kaza, kada a yi kisa, kada a yi kaza, kada a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Saƙo ya zo da su daga Allah subhanahu wa ta'ala. To idan aka zo sai a yaba masa, a faɗi darajansa, a ce: ya kai Annabi Musa, anta rasulullah, faddalaka Allahu bi risalatihi wa bi kalamihi ala nas. Allah ya fifita ka akan mutane ta hanyar baka saƙonsa, ya kuma saukar maka da maganansa. Wannan kuma ƙarin haske ne da bayani akan cewa Alƙur'ani da Attaura da Injila, alkutub da suka gabata wadda muka yi bayanin su akan lokacin bayani akan al'imanu bi ar-rusul, maganganu ne na Allah. Waɗannan littattafan da Allah ya ba su wa annabawa maganganu ne nasa. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Shin mutane, shin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna kwaɗayin Yahudawan Madina su yi imani da abin da Muhammad ya zo da shi ne na Alƙur'ani? Alhali kuma sashinsu sun kasance suna jin maganan Allah da ya zo cikin Attaura, saboda Yahudawa ne. Da can an saukar musu da Attaura, ba su yi imani da shi ba. Kamar yadda ba su yi imani da shi ba, ba su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Da daman su sai ɗaiɗaiku da Allah ya tsamar daga cikin su, kamar Abdullahi bin Salam ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So sai Allah subhanahu wataala ya kira Attaura yasma'una kalam Allah. Shine abin da ake ce masa a nan, faddalaka Allahu bi risalatihi, Allah ya fifita ka da me? Da maganansa, da manzancinsa, wa bi kalamihi, sa'annan ya saukar maka da maganansa, wato Attaura kenan. Shine kuma wacce ayan, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituk. Idan aka zo aka cicciɓa shi, aka darajanta shi, aka faɗi falalansa da matsayinsa a wajen Allah, sai a ce abin da muke nema a wajenka ya kai annabin Allah Annabi Musa, ishfa' lana ila rabbika ala tara ila ma nahnu fihi ala tara ila ma qad balagana. Ka nemi Allah ya baka ceton mu, baka ga halin da muke ciki bane, baka ga tsanani da muka shiga bane a filin kiyama, ga gumi ya gama shanya mutane daga ƙasa har ka. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka da za ka sa su a inuwarka a wannan yini ɗin, ranar da babu wata inuwa sai inuwarka. Ana gaya masa haka, sai Annabi Musa ya ce lallai Ubangiji na a yau ya yi wani fushi mai tsananin da bai taɓa irinsa ba, kuma ba zai yi irinsa ba bayan yau. Lallai ni ba zan iya zuwa wajensa in nemi ya ba da cetonku ba, saboda lallai na kashe wata rai, na kashe wata rai da ba a umurce ni da kashe ta ba. Wa inni qad qataltu nafsan lam Umar bi qatliha, nafsi nafsi nafsi, idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Isa, fayatuna Isa. A duniya na kashe wata rai da Allah bai yi umarnin na kashe ta ba, ba zan iya zuwa na masa magana ba. Ku tafi zuwa ga wani na, ku tafi zuwa ga Annabi Isa, ni ma a yau ta kaina nake yi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi. Sai a tafi wajen Annabi Isa ɗin. Wace rai Annabi Musa ya kashe wadda yake ba da uzuri saboda wannan laifin, duk da cewa Allah ya yafe masa, kamar yadda ya zo cikin suratu Al-Qasas, Allah ya yafe masa. Abin da ya faru shine mutanen da aka turo shi a cikinsu Banu Isra'il da kuma Ƙibtawa, shi ɗaya ne daga cikin Banu Isra'il. An samu rashin fahimta tsakanin wani Baƙibɗe da kuma wani daga cikin Banu Isra'il. Sai wancan ya zalunci shi wannan ɗaya daga cikin mabiyan Annabi Musa alaihi salam, sai ya kawo ƙaransa, ya kuma nemi Annabi Musa ya taimaka masa, ya ɗauka masa fansa. To Annabi Musa sai ya mare shi, Annabi Musa sai ya kulle shi, ya kai masa naushi. Dukansa da ya yi sai ya zama dalilin mutuwansa, bai yi nufin kashe shi ba, Allah ya hukunta haka. Fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Abinda Annabi Musa yayi a nan, dama ana umurtan mutum idan ka ga wani ana zaluntansa ya taimaka masa, ana zaluntan wani ka taimaka masa. So shi bai yi nufin ya kashe shi ba, ya yi nufin ya taimaki wanda ake zalunta. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, az-zalim tamna'uhu min adh-dhulm. Ka hana azzalumi zalunci, ka taimake shi. Wani lokacin kuma ba ka iya hana shi zaluncin sai in kai ka dake shi ko ka masa bulala ko wani abu makamancin wannan. To daga wannan naushin sai Allah ya sa kuma ya mutu.
To shine abin da yake cewa Allah ya hukunta na kashe wata rai a duniya da bai umarce ni in kashe ta ba, don haka ina jin tsoro ba zan iya. Haka kuma abubuwan nan da suka gabata a karatunmu na baya cewa Annabi Ibrahim shi ma ya ce ya yi wasu ƙarairayi guda uku. Idan muka tuna su fa za ga cewa wasu ko suna tawili. Yanzu matar nan da ya ce matarsa ce, ai ‘yar uwarsa ce, ‘yar uwarsa ce cikin addini. Ya mata bayanin cewa a duk bayan ƙasa shi da ita su ne masu bauta wa Allah, al'ukhuwal imaniya. To amma shi wancan mutumin, wannan jabbarin sarkin wanda ya so ya ƙwace masa matarsa, abin da zai fahimta shine ‘yar uwarsa ce ta jini, al'ukhuwa annasabiyya kenan, wanda shi kuma yana nufin ukhuwa imaniya kenan. Yayi wani abin da ake kiransa kaman wato tauriya, shine ka jefa magana shi mai sauraro ya fahimci zahirin abin, ya fahimci abu na farko wanda kuma shi ba shine muradinka ba. Qaribun zahir ghairu murad, ba shine nufinka ba. Ba'idun khafiyun huwa murad, wanda kai kake nufi shine ma'ana boyayye na nesa, wanda shi ma inda za ka yi bayanin za a fahimta daga wannan maganar da kai da ya ce ki ce ke ‘yar uwata ce. Idan ta gaya wannan sarkin cewa ita ‘yar uwarsa ce, abin da zai fahimta shine ‘yar uwarsa ta jini, ‘yar uwarsa ta jini. Amma abin da kuma Annabi Ibrahim yake nufi da wannan ukhuwa din shine ‘yar uwarsa cikin addini. Kaga in aka yi bayani zaka fahimci ai akwai ‘yan uwantaka na addini. Innamal mu'minuna ikhwa, al-muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yahqiruhu wa la ila akhir al-hadith. Don haka ma'anar da ta fara zuwa masa ba ita shi mai fahimta kenan, ba ita wadda ya yi maganin yake nufa ba. Don haka bai yi ƙarya ba da wannan, a wannan gabar ba ƙarya ba ne. Amma cewa wadda ya kakkarya musu gumaka babban su ne, amma ku tambaye shi, ku tambaye su. Da kuma cewa shi marasa lafiya ne alhali ba shi da, alhali yana cikin lafiya, su ne ya fi tsoronsu. To a nan shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam, abin da Annabi Musa alaihi salam abin da zai faɗa na cewa yana tsoron ya je wa Ubangijinsa a wannan yini shine ya kashe ran da ba a umurce shi ya kashe ta ba. Tare da cewa kuma kamar yadda na ambata ayoyin sun nuna da ya ɗaga hannu ya ce ya Allah faghfirli, Allah subhanahu wataala ya ce faghfara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Kaga shikenan tunda an gafarta masa ba maganan daga baya a kiyama kuma a mato na wannan abin, Allah subhanahu wataala ya yafe masa su, an gama da wannan. To amma duk da haka su annabawa suna tare da sifa na tsoro, sun fi kowa aiki managarci, sun fi kuma kowa tsoro bayan aikin su ɗin. Dama kuma wannan ita ce sifar muminai, sukan yi aiki managarci amma kuma suna tsoro, suna tsoron shin an karɓi wannan aikin, shin sun yi aikin a sifar da ya kamata su yi aikin a wannan sifar, cikakkiyar sifar da Allah yake neman a yi aikin a cikinta ko a kanta. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ambata sifarsu cikin suratul mu'minun cewa sukan yi aikin kuma sukan zama suna tsoro dangane da aikin nasu. Har ma Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ce abin da ake nufi da waɗannan ayoyin shin shine a ce mutum yayi zina ko yayi sata ko yayi wani aika aika sai ya ji tsoron Allah zai kama shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, ya ke yar Siddiqu, ba haka ake nufi ba. Shine mutumin da zai yi azumi, mutum ya yi sallah, ya yi abubuwan da Allah ya nemi a yin, amma kuma yana tsoron shin ya yi su akan sifar da ake so ya yi su, shin ba na ƙasa cikinsu, sai zama yana tsoron Allah, shin an karɓa masa? To haka annabawan Allah da muminai suka kasance akan irin wannan sifar. Shi ma Annabi Musa sabida uzuri da ya bayar na cewa ya kashe ran da ba umarce shi da kashe ta ba, sai ya ce ayo ta kansa yake yi, ta kansa yake yi, ku tafi zuwa ga wani na, ku tafi zuwa ga Annabi Isa a matsayin sana annabi na biyar kenan da za a je wajen su ɗaya bayan ɗaya. An je wajen Annabi Adamu, an je wajen Annabi Nuhu, an je wajen Annabi Ibrahim, an zo wajen Annabi Musa, shi kuma daga ƙarshe ya tura mutane zuwa ga Annabi Isa alaihi salam.
Sai a zo wajen Annabi Isa, fa ya'tuna Isa. Idan aka zo wajen Annabi Isa, fa yaqulun, sai mutane su ce, ya Isa, anta rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min wa kallamta an-nasa fil mahdi sabiyya ishfa' lana ala tara ila ma nahnu fihi ala tara ma qad balagana. فيقول عيسى إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله ولم يذكر ذنبا نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى محمد صلى الله عليه وسلم فيأتون محمد صلى الله عليه وسلم فيقولون. Idan aka zo wajen Annabi Isa alaihi salam, za a cicciɓa shi, a darajanta shi, a faɗi matsayinsa da girmansa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, a ce ya kai Annabi Isa, kai ɗin nan manzo ne na Allah, anta rasulullah, kana daga cikin manzannin Allah, kana cikin rusul. Sa'an nan bayan kasancewanka kai manzo ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, kai kalmar Allah ne da ya jefa ta zuwa ga mahaifiyarka Maryam. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haka da ya zo halittan Annabi Isa, duk da cewa mahaifiyar Annabi Isa ba ta da miji, sai Allah ya turo mala'ika sai ya jefa kalmarsa, kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, ya zuwa ga mahaifiyar Annabi Isa ɗin, sai kawai ta ɗauki cikinsa ta haife shi lokaci guda da kalma ɗaya. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Lallai kwatankwaci ko misalin Annabi Isa a wajen Allah kamar misalin Annabi Adam ne. Annabi Isa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi ba mahaifi, mahaifiyarsa kawai ita kaɗanta ba tare da namiji ya kusance ta ba. Anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya. Ita ba karuwa ba, ba karuwa ba, bata taɓa karuwanci ba, ba wani namiji da ya taɓa shafanta balle ya kwanta da ita, balle a ce ta yi cikinsa. Dole ta yi mamaki lokacin da mala'ika ya mata albishir cewa za ta haifi ɗa. Take ce ta yaya, ta yaya? To Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Isa ba mahaifi. To sai Allah yake cewa kwatankwacin Annabi Isa da aka halicce shi ba mahaifi ai kamar kwatankwacin Annabi Adam ne, wadda shi kuma Allah ya halicce shi ba mahaifi ba mahaifiya. Kaga har ma in abun mamakin ne ya fi girma ta ɓangaren Annabi Adam fiye da me ɓangaren Annabi Isa alaihi salam. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turab. Annabi Adam Allah ya halicce shi daga turbaya, thumma qala lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce masa me? Kasance, sai kuma ya kasance. To haka Annabi Isa ma Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi daga mahaifiyarsa kadai, sa'an nan ya ce ya kasance, sai kuma ya kasance. Don haka in an zo za a ce kai Annabi Isa yana daga cikin falalanka da matsayinka, Allah subhanahu wa ta'ala ya maka irin wannan halittar. Maluma kuma suna cewa dangane da halittun Allah, ko a ce mutane, dukkansu an halicce su ne cikin salo guda huɗu. An halicce su cikin salo guda huɗu. Sauran mutane in banda Annabi Adam da Annabi Isa da kuma matar Annabi Adam Hawwa, sauran mutane kowa akan halicce shi ne daga mutum biyu, namiji da mace. Ta yiwu ya zama su mutum biyu ɗin nan sun bi tsari da Allah ya yarda da shi, tsari na musulunci wajen haɗuwa da auratayya a tsakaninsu, sai su haifi 'ya'yansu su zama 'ya'ya na shari'a. Uwa da uba, miji da mata su sadu a tsakaninsu sai su hayayyafa. Ta yiwu kuma wannan miji da matan sun haɗa kansu ne kawai suka yi ta zama ba tare sun bi tsari na shari'a suka yi aure ba, sai suka haifi 'ya'yansu. A taƙaice dai in dai ka ga haifaffen yaro, in banda waɗancan mutum uku da na ambata, to zai zama dai ta hanyar halittu biyu, namiji da mace suka samu, ko a dace da shari'a ko ba a dace ba. Shi yasa wata a yau ba za ta zo da ɗa Ta je ta haife shi a layi, ta je ta kwanta da wani ba aure, ta yi irin abin da ake kiransa cikin shege da shegiya, su biyu ba aure. Sai kuma ta ce haka Allah halicce shi, ba shi da baba, kawai baiwa ce Allah bata. Ba haka, Allah baya haka. Sunnarsa na duk halittunsa ba ta fita daga kala huɗu ba. Duk sauran mutane dole akwai namiji da mace kafin halittansu. Sai kuma annabi Adam wadda Allah ya halicce shi ba uba ba uwa. Sai kuma annabi Isa wadda Allah ya halicce shi ba mahaifi. Sai kuma Hawwa wadda ita kuma aka cire ta daga ƙashin haƙarƙarin annabi Adam, sai ya zama ba ta da wato mahaifiya kenan, an fitar da ita ne daga haƙarƙarinsa, ba ta da uwa. Sauran mutane kuma kamar yadda na ambata. A taƙaice idan aka zo wajen annabi Isa za a ce ya kai annabi Isa, kai ɗin nan kalmar Allah ne da ya jefa ta, sakamakon kasance kawai sai ka kasance wa mahaifiyarka. A ƙara masa da cewa wa ruhun minhu, kai ɗin nan ruhi ne minal arwahi allati khalaqaha Allah, kai ruhi ne daga Allah, kai ruhi ne daga Allah, wato rai ne da Allah ya halitta, rai ne na musamman daga cikin mutane na musamman kamar annabawansa da Allah ya halitta. A cikin hadisi in ba a manta ba, annabi Adam shi ma an bayyana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya busa masa daga ruhinsa. Lokacin da aka yaba wa annabi Adam, aka ce annabi Adam khalaqaka Allahu biyadihi wa nafakha fika min ruhi, Allah shi ya busa maka ranka daga ruhin da ya halitta. A nan abin da maluma suke cewa ba wai shi sashi ne na Allah ba, wannan kuma mummuniyar aƙida ce wadda wasu suke ƙudurta, musamman kuma nasara dangane da annabi Isa. Wannan kuma ita ce shubharsu, cewa shi ruhi ne minhu min Allah, don haka sai suna kamar ɓangare ne na Allah. Gashi kuma ta gefe guda dama sun samu shubhar ai mahaifiyarsa ta haife shi ba mahaifi, ta haife shi ba shi da mahaifi. Don haka abin da yake zuwa musu shine kamar Allah shine babansa kenan, shi kuma ɓangare ne na Allah. Har suka tafi zuwa ga Trinity, alloli guda uku, sai Allah baba da Allah ɗa. Kaga in suka faɗi wannan aƙidar kenan sun abinan cewa shi ɗin nan daga Allah yake, wanda kuma ba haka ba ne. A'a, daga cikin arwah allati khalaqaha Allah, yana cikin rayuka da Allah ya halice su na musamman. Duk sauran rayuka Allah ne ya halicce su, amma su waɗannan annabawan da aka siffanta su da wannan siffar an musu halitta ta musamman. Kamar shi annabi Adam ya tabbata cewa Allah ya halicce shi da hannunsa, Allah ya halicce shi da hannunsa. Sauran halittu kuma Allah yakan umarci mala'iku har ma su kawo saƙon abubuwa guda huɗu mutum yana cikin mahaifiyarsa. Allah dai shi yake halittan kowa, amma kuma yakan shigar da mala'ikunsa ya ba su tadbirin jujjuya wani abu. Akwai almuwakkaluna bil arham, mala'ikun da aka wakilta su, su suna kula da abin da ke cikin mahaifa. Don haka waɗannan su suke kula da rayuwar abin da ke cikin mahaifa, su ne kuma suke rubuta cewa ga arzikin da zai ci a cikin cikin ko bayan ya fito, ga ajalinsa, ga aikinsa, ƙarshe ɗan wuta ko ɗan aljanna. Duk kuma daga ƙarshe dai halittun Allah ne subhanahu wa ta'ala. To amma waɗannan annabi Adam da annabi Isa alaihi salam da ake cewa wa ruhun min, wato su daga cikin halittun Allah ɗin wadda Allah ya busa musu rai na musamman ne a cikinsu. Wacar aƙida kuma na cewa shi ɓangaren Allah ne, wannan aƙida ce ta hululiyya annasara da kuma wasu daga cikin ƙungiyoyin da suke da aƙidatul hulul wadda wal ittihad, wadda munanan aƙidu ne, nassoshi na Ƙur'ani sun nuna ƙarya da na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma dalilai ma na hankali duk sun nuna cewa akwai mai halitta akwai kuma halittu. Allah daban, halittunsa daban, ba wani wadda yake tare da Allah ko yake da nasaba da Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, bai haihu ba, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sa'an nan a ci gaba da faɗan falalan Annabi Isa, a ce masa wa kallamtan nasa fil mahdi sabiya, kuma kayi magana da mutane alhali lokacin kana cikin tsumman da ake ɗaukan yaro, kana ƙaramin yaro. Lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi, Allah subhanahu wa ta'ala ko mala'ika Jibril ya sanar da ita cewa in ta koma cikin mutanenta, fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli lahum inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. A yau ba zan yi magana da kowa ba, ina azumi, azumin magana. Da suka zo sun santa mutumiyar kirki, ga kuma yaro yanzu yanzu ta haife shi, yaro a hannunta. Suka kewaye ta, suka ce mata an naliki hada, ai na kika samu wannan? Qalat huwa min indillah, daga Allah ne. A wancan surar Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa idan ta zo musu ta ce tana azumi, ta ce tana azumi, ta yi nuni zuwa gare shi. Da ta zo ɗin suka tambaye ta, sai ta yi nuni zuwa ga Annabi Isa alaihi salam. Sai suke cewa kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya, abin da ake gaya masa a nan, wa kallamta nasa fil mahdi sabiyya, ya za mu yi magana da wadda ke cikin tsumma na haihuwa yana ƙaramin yaro? Suna kamar tana wautar da hankalinsu. A nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙudurce shi da buɗe baki ya yi magana, ya ce inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Yayi duk waɗannan maganganu, shine wa kallamta nasa fil mahdi sabiyya. Yace ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya. Tun yana yaro Allah mayar da shi annabi. Sauran annabawa yawanci sai sun kai shekarun girma, shekaru kusan 40 ake ba su annabci, amma da shi da Annabi Yahya tun suna yara Allah ya ba su annabta. Waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kunt, ya sanya na zama mai albarka a duk inda na kasance, wa ausani bi salati, yamin wasici ne sallah, wa zakati, na ba da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar na da rai, wa barran bi walidati, kuma ni ɗin nan mai biyayya ne, ya min wasici da in zama mai biyayya ga mahaifiyata. Wannan bai ce mahaifina ba saboda ba shi da mahaifi. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, bai sanya ni na zama jabberi, mutum mai girman kai, mutumin banza, shaqi, taɓaɓɓe dan wuta ba. Maganganun da ya musu kenan. Don haka idan aka zo wajensa a kiyama za a ce ya kai Annabi Isa, wa kallamta nas fil mahdi sabiya, abin da muke nema a wajenka, ishfa lana ila rabbik, ka nemi Allah ya baka ceton mu, baka ga halin da muke ciki ba ne. Sai ya ce musu inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban, Ubangiji na a wannan yinin yayi matsanancin fishin da lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdab ba'dahu mislahu wa lam yadhkur dhanban. Annabi Isa bai faɗi wani laifi da yayi wadda yake hukunta kada, wato yake hukunta ko yake nuna cewa ba zai iya zuwa ga Allah ya nemi cetonsa ba, sai dai kuma ya nusar da mutane zuwa ga wadda ya fi shi alkhairi, ya fi shi falala, ya fi shi matsayi a wajen Allah. Yana ga aje a nemi ya je wajen Allah ya nemi ceton bayi, wadda shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana ce musu ni ma a yau nafsi nafsi nafsi, izhabu ila ghairi, ku tafi wajen wani na, izhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fa ya'tuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa yaqulun ya Muhammad anta rasulullah wa khatamul anbiya wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ila akhiri alhadith. Saboda kurewar lokaci, idan Allah ya kawo mu darasi na gaba za mu yi bayanin yadda mutane suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka faɗi falalansa da darajansa, da kuma yadda za su nemi je nemi cetonsu a wajen Allah, da yadda zai tashi je ya sujjada wa Allah subhanahu wa ta'ala har Allah ya ce ka nemi ceto a baka. Dama kuma wadan ceton wanda ake kiransa al-maqamul Mahmud ko kuma ash-shafa'atul uzma, Allah ya tanade ta ne wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Allahumma wab'athhu al-maqam al-mahmud alladhi wa'adtahu warzuqna shafa'atahu ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Atare mu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.